A labaran namu na Afirka da sassan duniya, za ku ga yadda shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya sake lashe zaɓe. Nijar ta kama fursunonin da suka tsere daga gidan yarin da ke yammacin ƙasar. Ministar Jamus tana ziyarar aiki a yankin Afirka. Ita kuwa Tarayyar Turai ta ƙaƙaba wasu Yahudawa takunkumi. Bugu da ƙari, dubban ma'aikatan Indiya sun samu 'yanci daga bautarwa a ƙasar Italiya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da asuba. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Afirka da na sassan duniya, wanda ya saba zuwa muku daga tashar Tagasau TV mai yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasar. Ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da kashi 99 bisa ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa, a cewar sakamakon zaɓen kashi 79 na ƙuri'un da aka kaɗa, wanda hukumar zaɓen ƙasar ta fitar da yammacin jiya Litinin. Kagame, wanda ke kan karagar mulki a matsayi daban-daban tun a shekarar 1994, ya samu nasara da irin wannan adadi a shekarar 2017. Jama'a sun yi haƙurin tsayawa kan layi tun daga ƙarfe 7 na safe agogon ƙasar a ranar Litinin dan kaɗa ƙuri'unsu, suna masu cewa suna jin daɗin gudanar da ayyukansu na 'yan ƙasa. Wasu sun shaida Muryar Amurka cewa suna son shugaba wanda zai iya aiwatar da abin da jama'a ke so, wasu kuma sun ce sun ga ci gaba kuma za su kaɗa ƙuri'a don ci gaba da hakan. Kagame, wanda aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa na farko a shekarar 2000, ya fuskanci wasu 'yan takara biyu, ciki har da ɗan takarar jam'iyyar Democratic Green Frank Habineza da ɗan takara mai zaman kansa Philip Mpayimana. A jamhuriyar Nijar kuwa, an kamo fursunonin da suka tsere daga gidan yarin da ke yammacin ƙasar. Bayanai da ke fitowa daga ƙasar sun tabbatar da kama wasu daga cikin ɗaurarrun da suka kuɓuce daga babban gidan yarin yankin Tilaberi a makon da ya gabata. Hukumomi a Nijar sun sake kama fursunoni da dama cikin waɗanda suka tsere daga gidan yarin Kutukale mai tsananin matakan tsaro a jihar Tilaberi. Wasu bayanai dai na cewa an ma kashe wasu daga cikin fursunonin da suka arce a ranar Alhamis. Gidan yarin dai na ɗauke da ɗaurarru da suka aikata laifuka na ta'addanci da ma sauran manyan laifuka. Rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta kuma ce ana ci gaba da neman sauran ɗaurarrun da suka tsere bayan kafa dokar hana zirga-zirga musamman domin neman su. Jamhuriyar Nijar dai na ƙarƙashin ikon mulkin soji bayan kifar da gwamnatin demokuraɗiyya a ƙarshen watan Yulin bara. A ƙasar Kenya kuwa, an kama mai kashe mutane ya jefa su a juji a ƙasar. 'Yan sandan Kenya sun ce sun kama wani mutum da suke wa laƙabi da mai kashe mutane da ake zargi da kisan gillar da aka yi wa mata tara wanda aka gano gawarwakinsu a wani wuri da ake zubar da shara. An kama Jomesi Kalisiya mai shekaru 33 a safiyar jiya Litinin a wata mashaya yayin kallon wasan ƙarshe na ƙasar Euro. 'Yan sanda sun ce ya amsa laifin kashe mata 42 tun daga shekarar 2022, ciki har da matarsa. Gano gawawakin dai ya haifar da kaduwa da ɓacin rai a faɗin ƙasar ta Kenya. Muhammad Amin, shugaban hukumar binciken manyan laifuka ta DCI, ya bayyana cewa Jamaisi ya amsa laifinsa, ya ce ya kashe tare da kuma zubar da gawarwakin mata 42 a tsakanin shekarar 2022 zuwa 2024. Bayan kama shi, an bayar da rahoton cewa Kalisiya ya jagoranci jami'an tsaro zuwa gidansa wanda ke tazarar kilomita 100 daga wurin da lamarin ya faru domin bincike. A gidan nasa, 'yan sanda sun kwato kayayyakin da yake amfani da su da suka hada da wayoyi 10 da kwamfutar tafi da gidanka da katunan shaida da tufafin mata da adduna da ake kyautata zaton da su yi amfani wajen kashe matan, da buhu tara da ake zargin da su yake amfani wajen kwashe gawarwakin. A ranar Juma'a 'yan sanda suka tsare wurin zubar da sharar yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike. Shi kuwa shugaban ƙasar Chadi Muhammad Debi ya fasa kai ziyarar aiki Faransa kan zargin almubazzaranci. Shugaban Chadin ya soke ziyarar ne da yi niyyar kaiwa Faransa a jiya Litinin sakamakon binciken da hukumomin Faransar ke yi game da dukiyarsa, a cewar rahoton da kafar yaɗa labaran ta Alwahida ta wallafa. Hukumomin Chadi sun soki binciken a ranar 5 ga watan Yuli.
Inda suka kira shi da yunƙurin tayar da fitina a ƙasar ta yammacin Afirka. Masu shigar da ƙara a Faransa na zargin shugaban na Chad da kashe dala 980,000 kan tufafi masu tsada da wani shahararren tela ya ɗinka masa a Faransa. Sai dai shafin kafar yaɗa labaran ya ce zuwa yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga fadar shugaban ƙasar ta Chadi. Ana sa ran Muhammad Debi zai tattauna da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron game da makomar sojojin Faransan da ke ƙasarsa. Ita kuwa Majalisar Dokokin Gambia ta jaddada haramcin kaciyar mata. Majalisar Dokokin Gambiyan ta yi watsi da wani yunƙuri da soke haramcin kaciyar mata. Mai magana da yawan majalisar Fabakary Tombong ya ce yawancin mambobin majalisar sun yi watsi da ƙudurin. Kimanin shekaru 8 kenan aka soke haramcin kaciyar a ƙasar, tare da sanya hukuncin zaman gidan kaso na tsawon shekaru 3 ga wanda aka kama da laifin. An dai haramta kaciyar mata a ƙasashe fiye da 70, abin da a yanzu ake yin ta a wasu ƙasashen Afirka, ciki har da ƙasar Gambia, inda aka yi wa mata fiye da kashi 1 bisa 3 'yan tsakanin shekaru 15 da 49 kaciyar. Masu fafutukar sun ce tsawon shekara 9 ba a aiwatar da dokar ba, inda mutane biyu kawai aka hukunta tun lokacin. Ita kuwa ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta fara ziyarar aiki a ƙasashen Senegal da Cote d'Ivoire da ke yankin Afirka ta Yamma a wani mataki na ƙarfafa tsaro da haɗin kai. Ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock a jiya Litinin ta fara ziyarar aiki zuwa ƙasashen yankin yammacin Afirka da suka haɗa da Senegal da Cote d'Ivoire da nufin ƙarfafa hulɗa game da kare ci gaba da samun tashe-tashen hankula a yankin Sahel na Afirka. Gabanin fara ziyarar, ministar ta ce ƙarin samun ƙasashe ƙarƙashin rikice-rikice a yankin zai ƙara taɓarɓara lamura, kuma tana fata naɗa shugaban ƙasar Senegal mai shiga tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma da waɗanda suka samu saɓani haka zai kyautata yanayi da ake ciki. Ƙasashen na Senegal da Cote d'Ivoire da ministan harkokin wajen ta Jamus Baerbock za ta kai ziyara suna cikin ƙasashen da ke ƙarƙashin tsarin mulki na farar hula. Ita kuwa ƙasar Africos ta karɓi allurar rigakafin zazzaɓin malaria. An kai kashin farko na allurar rigakafin cutar malaria da Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da ita zuwa ƙasar Africoast. Allurar rigakafin, wadda wata tawaga a Jami'ar Oxford ta samar da ita, ta zama ta farko da ta samu karɓuwa da kashi 75 cikin 100. Masana kimiyya da suka samar da rigakafin sun ce allurar za ta iya ceto rayukan mutane 300,000 a shekara guda. Wannan sabon allurar rigakafin ita ce ta biyu da aka samar domin magance cutar malaria wadda ke janyo mutuwar mutane kusan 500,000 a shekara, wanda suka kasance yawancinsu ƙananan yara. Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran Afirkan da na sassan duniya na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV mai yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube, da kuma kashin farko na labaran kuka kalla. Yanzu kuma ga kashi na biyu. Tarayyar Turai ta ƙaƙaba wasu Yahudawa takunkumi. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta sanya wasu sabbin takunkumai akan Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi 'yan kama wuri zauna da ke zaune a gaɓar yamma da kogin Jordan. Takunkuman za su shafi wasu Isra'ilawa biyar ne da kuma wasu ƙungiyoyi uku waɗanda Tarayyar Turai ta ce sun ƙuntatawa Falasɗinawa ta hanyar take haƙƙinsu. Ƙungiyoyin da abin ya shafa sun haɗa da wata ƙungiya da ake kira ta Zab 9 da ake zargi da hana manyan motocin agaji shigar da kaya zuwa Gaza. Ɗaya daga cikin mutanen da takunkuman ya shafa shine Benzon Gabstan, wanda ya samar da ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi ta Lehava. Su kuwa dubban ma'aikatan Indiya sun sami 'yanci daga bautarwa a ƙasar Italiya. 'Yan sanda Italiya sun ce sun 'yantar da wasu ma'aikatan gona 'yan Indiya 33 daga aiki irin na bayi a lardin Verona da ke arewacin ƙasar. An tsare wasu mutum biyu 'yan asalin Indiya bisa zargin shigar da waɗannan ma'aikata zuwa Italiya tare da alƙawarin ayyukan yi da ingantacciyar rayuwa kawai don cin gajiyar su gaba ɗaya. Hukumomi sun ƙwace kusan dala 545,300 daga hannun waɗanda ake zargin. Wannan lamari ya ja hankalin jama'a a yayin da ake ci gaba da bincike kan halin da 'yanci rani ke ciki a Italiya, biyo bayan mummunar mutuwar wani ɗan ƙasar Indiya a watan da ya gabata. Ma'aikacin ya rasa hannu a wani hatsarin da ya ritsa da shi a wurin aiki, kuma rahotanni sun ce bai samu wani taimako ba, inda a ƙarshe ya mutu sakamakon raunin da ya samu. Wanda ya ɗau mutumin aiki a halin da ake ciki yana fuskantar tuhume-tuhume na sakaci da kuma kisa. 'Yan sandan Italiya sun ce suna gudanar da bincike kan mutanen biyu da ake zargi da aikata laifuka. In mun leƙa ƙasar Amurka kuwa, tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya zaɓi J.D. Vance a matsayin mataimakinsa.
Donald Trump ya sanar da Sanata J.D. Vance a matsayin wanda zai mishi mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen Amurka. Trump ya sanar da mataimakin nasa ne a kafar sada zumunta ta zamani a jiya Litinin, bayan tattaunawa mai tsawo kan dogon nazari kan wanda ya fi dacewa daga cikin mutane da dama. Ya yanke shawara wanda ya fi dacewa ya zama mataimakinsa shine Sanata J.D. Vance daga jihar Ohio, kamar yadda Trump ya wallafa a kafar ta Truth. Mr. Vance ya taɓa ciccikar Trump kuma yanzu ya zama wanda zai yi masa mataimaki a zaɓen shugaban ƙasa na watan Nuwamba a ƙasar ta Amurka. To sai dai tuni jam'iyyar Republican ta tabbatar da Trump ɗin a matsayin ɗan takararta na shugaban ƙasa. Jam'iyyar Republican mai hamayya Amurka ta tabbatar da Trump a matsayin ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaɓen watan Nuwambar. Trump ya samu rinjayen goyon baya na wakilan jam'iyyar a babban taron ta. Trump, wanda ya tsallake rijiya da baya bayan yunƙurin halaka shi a wani gangamin yaƙin neman zaɓe, zai sake fafatawa ne da shugaban ƙasar mai ci, wato Joe Biden. Labaran kenan, sai kafin sallama ga cikin muhimman kanin labaran da kuka riga kuka kalla. A labaran namu kun ga yadda shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya sake lashe zaɓe. Nijar ta kama fursunonin da suka tsere daga gidan yarin da ke yammacin ƙasar. Ministar Jamus tana ziyarar aiki a yammacin Afirka. Ita kuwa Tarayyar Turai ta ƙaƙaba wasu Yahudawa takunkumi. Bugu da ƙari, kun ga yadda dubban ma'aikatan Indiya suka samu 'yanci daga bautarwa a ƙasar Italiya. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu wani lafiya.